بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Alhamis 23 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 7 ga watan 1 na miladiya 2021, cikin wannan babban mu'ujiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin wannan tafsiri na ranar Alhamis Alhamis, wanda muka ɗauko sauka daga Bakara in Allah ya yarda zuwa minal jinnati wan nasi. Za mu tashi akan wannan sura, Suratul An'ami. Allah Tabaraka wa Ta'ala inda yake gaya wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa wa minhum, ko a cikin su kafirai ɗin akwai waɗanda suke ƙaryata wannan Alƙur'ani naka ya Rasulullahi. Wa kadhaba bihi qaumuka, al'ummarka sun ƙaryata wannan Alƙur'ani. Wannan aya, kamar yadda mai jan baki ya ja, aya ce ta 66 zuwa ta 67 ya ja. Ita wannan sura tun a baya Allah yana umartar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana Allah, domin mai gaya mana Allah manzan Allah, su kuma sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in da bayan Allah su suke nuna mana manzan Allah. Dama abin bi'in bika ne. A ayoyi waɗanda suka gabata a satuttuka da suka wuce, tun daga inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake umarnin manzo Allah, ce ne musu an hana ni in bautawa abin da ba Allah ba, tun a wajen aya ta 56 kenan. Aya ta 57 cewar Allah ya ce da manzo Allah, gaya musu ni ina kan gaskiya daga Ubangiji na, gashi ko kuna ƙaryatawa, kuma abin da kuke neman a gaggauta a kawo na azaba ni ba a hannuna yake ba. Waɗan ayoyi sun yi bayani akan wannan. Muka tafi har zuwa aya ta 58 cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da manzan Allah, gaya musu dai da a gurina abin gaggauta azaba yake, to ai da yanzu an zartar da lamura. Ko da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama rahmatul lil alamin ne, kamar yadda karatu ya gabata. Haka dai Annabi alaihi salatu wassalam ya ci gaba da bayyana wato yadda za a san Allah, a kaɗaita Allah, a bautawa Allah, cewa ai a gurin Allah mabuɗin gaibobi da dalilan gaibobi suke, ba wanda ya san su sai shi Allah, sai kuma wanda ya sanar. Haka dai ayoyi suka ci gaba da gaya mana Allah, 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 har inda yake cewa wa huwa allazi yatawaffakum bil laili, shine ubangijin da yake karɓar rayukanku da daddare, kuma ya san abin da kuka aikata a cikin wunin rana. Haka dai aya ta 61 cewa huwal qahiru fawqa ibadihi, Allah dai har yanzu shine mai rinjaye a burbushin bayinsa, shi ke turo mala'iku masu kiyaye ku gaba da baya, dama da hagu, da masu rubuta ayyuka wanda ba sa jinkiri. Sannan aya ta 62 cewa sannan a mayar da su zuwa ga Ubangijinsu Allah, gaske kenan, bari dai hukunci ya tabbata gare shi ne mafi saurin yin hisabi, yin hisabinsa da gaggawa ne, ma'ana a lokaci kaɗan yake gama hisabi. Sannan dai Allah ya umarci manzo Allah aya ta 63 cewa Ka tambaye su wane ne yake tsamar da ku daga cikin duffai na doron ƙasa in kuna tafiya, da duffai na cikin koguna lokacin da kuka shiga tambal-tambal, ko mota ta shiga taya ta fita, ko birki ya tsinke, da makamancin irin wannan. Ku koma zuwa ga Allah, sannan da Allah ya tsamar da ku kuma nan ku ne masu shirka cewa ko direba ya iya ko gwani ne, da makamancin irin wannan. Gaya musu ya Rasulullahi, aya ta 63 kenan, ce ne Allah ne ke tsamar da ku daga dukkanin tsoro da dukkanin bakin ciki, sannan daga baya masu kafircewa kuma su kafirce, ko masu camfi su camfin su. Shine dai mai aiki, aya ta 65, shine mai iko, wa huwal qul huwal qadiru, ce ne Allah ne mai iko ala an yaba alaikum azaban min fawqikum. Allah yana da iko da zai aiko muku azaba daga samanku ko ta ƙasan ƙawahuwanku, ko kuma ma Allah ya azabce ku da junanku, ma'ana ya raba kawunanku, ya ba wasu makamai a hannu, wasu makamai a hannu, sai shi ya dinga yi juna azaba, ko a jefa muku azaba ta gaba a tsakaninku, sashi yana ƙin juna. Duka azaba ce ta nau'i da Allah yake yin azaba ga bayi. Allah ya kare mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da manzan Allah, kalli irin abubuwan da muke wato juya, muke sabawa, muke juya hukunci, muke ka juya ayoyinmu. Shine unzur kaifa nusarrifil ayati, ya rasulullahi, dubi yanda muke jujjuya ayoyi, la'allahum yafqahun, dan su fahimta. Wato an gaya manzan Allah al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususus sababi, cewa kai mai sauraron alqur'ani, dubi yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake juya ayoyi. Daman da shi alqur'ani tadabburi yake da muradi. Shi ba wani littafi wanda ya bayyana kimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin littafin da aka haɗo shi da manzan Allah. Shi littafin da aka haɗo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi kam, shi alqur'ani, ai shi ne annabin yake ciki, domin halin annabi yana cikin ƙur'ani. Kuma alhamdulillah, Allah gwani na gwana ne, yana sane da halitta. Ala ya alam man khalaq huwa al-latiful khabir. Sai da Allah ya kawo adatu tambihi, shi duk duniya ta saurara, shi Allah shi ya san abin da ya halitta, Allah shi ya san halin mutum. Wato ko da an zo zamanin da wasu za a zo da fitina su kwakwalo wannan hadisi, sai su yadda ba za kwakwalo wannan hadisi, sai Allah ya tattaro girman Qur'ani kaf. Ko ba hadisi ɗaya a duniyan nan, Qur'ani ya shi ka gane girman annabi. Ko ba hadisi, ko inda a ce masharranta za su yi wai nasara akan lamarin hadisi, wanda ba za su yi samu ba, amma a kaddara ka ce ba ma sauran kowane hadisi a duniya sai alkur'ani, to duk aya idan ka zo cikinta za ta nuna ma girman annabi Muhammadu. Sai dai baka san annabin ba wallahi, sai dai baka san manzan Allah ba, amma duk ayoyi girman manzan Allah kawai suke nunawa. Saboda haka Allah gwani na gwanaya ne, ala ya alam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Sadaqa Allahu al-azim. Allah yayi gaskiya, Allah yayi gaskiya. La'allahum yafqahun, dan su fahimta. Shine inda muka kwana a karatukan da suka gabata. Yanzu ayoyi za su ci gaba, kuma inda za mu ɗora kenan inda malam ya ja. Muna maraba da masu tarawa da mu akan shafuka na isar da saƙon manzo Allah, musamman waɗanda suke sacin akan zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, shafin Facebook kenan. In ka rubuta za ka dinga samun wannan karatu a duk lokacin da ake yi, a duk inda aka shiga, ko kuma a duk lokacin da aka zauna, ko kuma karatukan ma da suka wuce, duk suna kan wannan dandalai, ko shafin zawiya, ko shafin shi Aminu Mai Diwani din, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, ko shafin Kabiru Sunusi, ko ka shiga YouTube ka rubuta zawiyar Malam Aminu Mai Diwani ko Aminu Mai Diwani ko Amina A. In ka shiga duk zaka ga waɗannan karatuttuka. Mun gode wa Allah da ya takaita mana zamani a guri ɗaya. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Sai dai fatanmu irin waɗannan shafuffuka su zame mana shafuffuka na isar da saƙon manzan Allah. Balligu anni walau aya. Allah ya sa su zame mana dandalin karuwa duniya da lahira, ba dandalin cutuwa ba. Saboda haka wannan shine muraja'a kaɗan da aka yi ta karatuttukan da suka gabata, saboda hankali ya dawo kan abin da ake. Cewar Allah ya turo azaba ta cikinku, ya sanya wa sashinku azaba, wannan yaki wannan, wannan yaki wannan. Manzan Allah yana ta roƙon Allah ya ga Allah, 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 Allah ya rangwanta.
Kamar yadda muka karanta a sati da ya gabata, Allahumma inni a'udhu bi wajhika, ya ce Allah ina neman tsari dan girman zatinka, dan girman zatinka. To duk Allah ya ba manzan Allah roƙonsa cewa ba zai kifar da al'umman manzan Allah da ruwan tufana ba, ba zai mayar da al'umman manzan Allah birrai ba, ba zai mayar da al'umman manzan Allah aladu ba. Amma maganar saɓani kam, Allah ya ce da manzan Allah jaffal qalam. Saɓani kam a cikin al'umma gashi nan ana ta gani. Daman tun da aka halicci Annabi Adamu, abin da mala'iku suke faɗa kenan, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, ana nufin ƴaƴansa. Zubar da jini kam wannan gashi nan kowa yana gani, sai dai Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mana imaninmu da addininmu da lafiyarmu da mutuncinmu, alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa kazzaba bihi qaumuka, mutanenka kafirai ya Rasulullah na zamaninka sun ƙaryata Alƙur'ani, sun ce bokanci ne, sun ce sihiri ne, sun ce waƙe ne, sun ce asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, cewar ainihin asatirul awwalina, wato tatsuniya ce ta mutanen farko da manzo Allah yake zuwa ya rubuta. Cikin Suratul An'am muke, kai mai bin mu a saurare, mai bin mu, aya ta 66 muke kanta. In ka duba nusuka zaka gani. Wa huwa al-haqqu, gashi ka Alqur'ani gaskiya ne. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, lastu alaikum bi wakil, ni ban zama wanda zan dinga takura ku dole in ce wai abin da nake so sai ya tabbata ba. A'a, iyakaci na isarwa kawai. Iyakacin wa'azin manzon Allah isarwa, mai shiryarwa hakikatan Allah. Wani guri zaka ji Allah yana cewa kai mai shiryarwa ne ya Rasulullah. Wani gurin ka ji Allah ce mai shiryarwa ne, kuma babu tufka da warwara. Shi kan manzon Allah tura shi aka ya kirawo jama'a, jama'a ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Amma mai buɗe sakatar a shiga ciki shine Allah. Shine Allah. Shi manzon Allah kira yake. To kuma Allah ya kaddara fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Tun azal Allah ya ce haula'i min ahlil jannati wala ubali, wa haula'i min ahlin nari wala ubali. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Tun azal an yi haka. Duk kiran mai kira ba zai kai kiran manzon Allah ba, amma kiransa bai sa kowa ya bi ba. Saboda kai ma mai kira, iyakacin waɗanda Allah ya za su amsa, su za su amsa. Shine bi jabbarin fa ujazikum, ballantana ce zan saka muku. Innama ana munzirun, kaɗai dai ni mai gargaɗi ne. Wa amrukum ila Allah, amma al'amarinku yana gurin Allah. Wa hadha qabla al-amri bil qitali. Malaman tafsiri sun ce wannan kafin a umarci manzo Allah yaƙi ne, da aka umarce shi ya yaƙi sai ya ci gaba da yin yaƙi, a bi ko a sallama ko a ba da jizya, haka aka ci gaba. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce li kulli naba'in, duk wani labari mustaqarrun yana ma'ajiya. Duk wani abu da kake gani yana ma'ajiya. Wannan wani karatu ne. Wato duk abin da za a gani na ƙere-ƙere da ci gaban duniya, daman can akwai shi, ba wai babu shi ba. Ajiye shi haka, sai lokaci ya zo, sai abin ya zo daidai da mutanen zamanin, daidai da bukatarsu, sai a kawo. Kakka ce zamanin manzo Allah ba jirgi, ba mota, ba rediyo, ba telefon, babu kwamfuta, babu intanet, babu kowa. A duk suna nan wallahi, suna nan a gurin Allah a ajiye. Sai buƙata ta zo daidai buƙatar mutane, sai a gutsuro musu, sai a haska zuciyar mai yin, sai a ce haɗa kaza da kaza zai yi kaza. Dama ai da iza iza ake kaiwa ko ina. Ci kowane abu da iza ne. In ka haɗa kaza da kaza zai ba da kaza, in ka haɗa kaza da kaza zai ba da kaza. Amma komai tun azali yana gurin Allah. Yace a zamanin manzon Allah akwai mota, eh, tana nan, amma a gurin Rabbul Izza. Tana nan a aje. Jirgi yana nan a aje. Komai ɗin nan yana nan a aje. Sai mabukatan daidai lokacin sun zo, albarkar manzon Allah sai a ba su wannan abu. Yanzu nan gaba ba a san me za a yi ba. Tunda Allah ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Wa yakhluqu, kaga wa yakhluqu fa ya ce zai ci gaba da fito da abin da ma la ta'lamuna, abin da da ba ku sani ba. Yanzu duk waɗannan abubuwan da muke recording muke sarwa, wani lokaci nan gaba sai ga sun zama da kenan. Kai Allah mai iko, ina kenan za a je?
Allah.
In dai ba mutum ya miƙo hannunsa kuma daga nesa kuna gaisawa, malam tashi daga bacci, mun zo karatu. To ai yanzu mutum yana ganin ka. To za a zo inda an wuce haka kuma.
Wa yakhluq, tunda Allah ne ai. Shine wannan aya tana fassara wannan li kulli naba'in. Duk wani abin da kake gani labari ne ko wani abin halitta ne da kake gani, mustaqarrun, yana ma'ajiya, yana lokacin da zai ya kaufi da zai afku. Wa sawfa ta'lamuna, za dai ku sani a hankali. Ana ga kafirai haka, amma mafhumin ayan ma kai ma zaka sani nan gaba. Ƙara ma sallama manzo Allah din da ƙara tafiyar Allah ya girmama annabi. Mu'jizozin manzo Allah kullun sababbi ne, alga ta mala, kullun sababbi ne. Da Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Allah ne bai ce mu za mu tattara Qur'ani, mu za mu tara shi. Allah ya tara shi. Za ka yi zamanin ko a zamanin sai na Usman an tara musafi. Eh, gaskiya ne, an tara shi, gashi nan. To amma ina alaina jam'ahu yanzu yana cikin kwamfutar ka, yana cikin wayarka. In dai wayarka babba ce, to duk Qur'anin da kake nema na kira'o'i da malamai duk suna ciki, sai dai muka san yadda zaka gansu ba. Amma duk inda ka je, in dai sharadin ka cika, da ka bincike, da ka tambaye ta ke ina wane, ina wane mai karatu kaza, dan gari wane, da ka rubuta masa shikenan. Ɗazu kawai Khalilu Kusari nace ina Khalilu Kusari, sai ta fito min da shi. Ina Sudais, sai ta fito min da shi. Ina Manshawi, da ka tambaye ta kawai, tambayar ta za ka yi kawai ina wane, sai ta ja ma wani har gida. Na ba da fahimta. Ina Qur'ani gaba ɗaya da rerawa, sai ta ce gashi nan. Ina wanda ana karantawa ana ga takardar nan, sai ta ce gashi nan. Wannan wayar kaga kuma wayar ka rukuma la talamu nan gaba, inna alaina jam'ahu. In ka ji tana karatu kai ka ce waya ce, inna alaina jam'ahu, mu ne za mu tattara shi kuma mu za mu karanta. An ka ji tana karanta mu ne, domin wa makon na gaibi na mu ba boyayyu ba ne. Kaji Allah kaga yake na wai mutum zai na nasara asarar duniya, akai ne asarar duniya malam. Kai ne ka zo ka ci tuwo a banza, ba kai tunanin kawai ba. Nasaran wa da ba yi ba, inda sai a bar shi a gaibu, sai a bar shi a gaibu, ba a yi shi ba. Saboda haka me shi zaka duba, la tafarahan bi an umin un'imta wa farah bi man an'ama in aqalta. Ka lura da wanda ya ni'imar Allah kenan. Mustaqarrun wa sawfa ta'lamun, za ku sani. Wannan ana gaya kafirai wanda suke ja in ja da manzo Allah a zamanin sa za su sani. Yanzu su tuni sun sani. Na yanzu da munafukai da kafirai da yahudu da duk makiya annabi za su sani, za su san ƙarshen su. Kuma duk wanda yake jimuransa ƙarya ta lamarin annabi ya saurari ƙarshen sa. Duk wanda lamarinsa jimuransa ya zagi sabon annabi, wallahi saurari ƙarshen sa, wallahi saurari ƙarshen sa. An yi nawa aka yi, nawa aka yi. Eh, wa ta'lamuna tahdidul law. Allah tabaraka wa ta'ala yake da annabi.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Allah. An zo gurin. Idan ka je cikin waɗanda za su ke faɗa manzo Allah bakan magana, kai maza ka bar gurin.
No.
Ko kuwa yawa da ka je gurin majalisar da za a yi rara gefe a taɓa kimar Allah a farko kenan, kai maza ka kauce gurin, ba gurin lawanka ba ne. Da ka je gurin da za a yi rara gefen a taɓa darajar annabi, ka kauce, ba gurin zamanka ba ne. Da ka je gurin da za ka ji ana fara rara gefen za a taɓa sabon annabi, kauce. Da ka je gurin da za ka ji ana taɓa jinin annabi za a ci mutuncin su, gafara. Da ka je inda za a ci mutuncin bayin Allah, ba gurin ka ba ne, ka kauce algawa ta mala. Ba abokan zaman ka ba ne, kar ka zauna a gurin. Da ka je gurin da za ka ji ana rara gefen afkawa kan mutuncin na Allah ko wani abu na sha'air na Islam, ka kauce ka bar gurin, kakka yi, kakka tsaya. In ka tsaya bala'in da ya same zai same ka, domin shi mai sharri in fa karabe shi, in fa sharrin ya zo har da kai zai gama. Kamar da yadda hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'iku suna da Allah yana da wasu mala'iku masu shawagi a bayan ƙasa, an sun zo sun samu masu zikiri sai ce kai jama'a ku zo ga masu zikiri, ga masu zikiri, sai a dinga rubuta su a aljanna. To sai wani yana gefe, wataƙila mai wanki da guga ne, wanda ya wankin da gugan yake son ka yabi kuɗi, ya zo gurin zikiri ne, shi mai wanda zai biya kuɗin Shi kuma ya zo karɓar kuɗinsa ne, an gane ai. Wani kuma watakila kallo ma ya zo, wai me ake ne? A ce zikiri, zikiri suke. To da mala'iku su ce sai su rubuta har masu kallon zikirin. To kaga sun samu, sun raɓu masu albarka, sun samu albarka. To haka idan mutum ya raɓu tsiya, ya raɓu matsiyata, zai zama matsiyaci ba. Idan mutum ya je ya zauna da matsiyata, to tsiya za ta shafe shi, Allah ya kare mu. Duk yanda za ka kai kanka gurin mutanen alhairi, ka kai kunnanka gurin mutanen alhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an dawo daga yaƙi, an zo daidai inda aka kifar da mutanen Annabi Ludu. Hadisin manzan Allah. Sai ya ce ku yi maza ku wuce gurin, ko dai kuna kuka ko kuna karkaro kuka. Shekara ɗaruruwa da kifar da waɗannan mutane ko dubun da bata, amma annabi ya ce in kun zo daidai gurin waɗannan mutanen Annabi Ludu da Allah ya kifar ya musu fushi, ku yi maza ku wuce daidai inda Allah ya fushin. Kaga su fa ba da zuwa kai fushin ba, amma ka ce su yi maza su wuce dan kada abin da ya same su ya same ku. Kaga shi kenan an raƙu waɗanda suke wato kangararru, ana kangarewa, Allah ya kare mu. In an raƙu waɗanda Allah ya fishi da su, Allah yana fishi da mutum, Allah ya kare mu. To idan ku haka ne kuma haka ne, to ya an kaje gurin daidai kabarin annabi wanda Allah ya fi yarda da shi, Allah zai fi yarda da kai kenan. Allah zai yarda da kai kenan. Allah zai yarda da kai. Allah zai yarda da kai matuƙar ka je inda Allah ya yarda da bayinsa, gurin kabarin manzan Allah kenan, da gurin kabarin bayin Allah. Ina fata an gane wannan aya ta yi, bari mu ji ta. Wai za ra'aita, in kaga idza ce, mun gaya muku ba komai fa da iza yake wakana. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin sharri ga ayoyinmu, ai babbar ayar Allah manzan Allah, sahabbai ayoyin Allah ne, matayen manzan Allah ayoyin Allah ne, ahlul baiti ayoyin Allah ne, ayoyin alqur'ani ayoyin Allah ne. An gane? Bayin Allah na gari ayar Allah ce. Domin ita aya, akwai aya wadda take ta alqur'ani, akwai aya ma izina. Inna fi zalika al-aya, ai ma wa'azi ka gane ka gamsu aya ce. Allah ya ce idan ka ga waɗanda suke kutsawa cikin alqur'ani suke izgilanci, fa'arid anhum, ka bar gurin. Ka bar gurin. Fa'arid anhum, ka kauce. La tujalishum, duba tafsiri malam. La tujalishum, kakka zauna tare da su. Sifili na biyu ne fa a cikin tafsirin Shehul Islami, a cikin suratul An'am. La tujalishum, kakka zauna tare da su hatta ya khudu fi hadithin ghairihi, har sai in sun fita daga sharri ga Qur'ani ko sharri ga bayin Allah, sun shiga wani zancen kuma ba wannan ba. An gane? Yawa, kargaje ka ce ai ni da ake yi ba komai, ai ba komai. Ran da aka shaɓa wa lamarin annabi magana, kaji wani lokaci za ga maimaita irin wannan saɓan ai haɗari ne. Allah ya kare mu. Wa'in ma yin siyan na kai shaidanu da kai yake, in sai da ka shigo cikin mutanen banza sun da ka manta su ne kawai, ana nan ana nan cikin hira sai suka faɗo cikin cin mutuncin bayan Allah. Da shaidan ya mantar da kai, ka je ka zauna a cikinsu. To da ka tuna falata ga wani ba da zikira, kana tunawa to tashi kakka zauna a tare da su. Ina fata an gane ko? To kaga wannan har zama cikin munkirai kenan ko? Yi munkirai babu gaira babu dalili, kawai ka je cikin munkirai ka zauna tsamo tsamo a cikin su. Ran da suka jefo bakan magana har kai za ta shafa dan za ka ji. Allah ya kare mu. Kar ka zauna tare da su bayan ka tuna. Idza zakarta fala taqud ma'ahum, in ka tuna kar ka zauna tare da su. Mal qaumi zalimin, tare da zalimai, kar ka zauna tare da mutane azzalimai. To ka zauna da mutane salihai kenan. Ashe kenan zuwa gurin zikiri, zuwa gurin karatun Qur'ani, zuwa gurin salatin manzon Allah, zuwa gurin addu'o'i, to Allah ya ce a zauna tare da su. An gane? Allah ya ce a zauna tare da su. Wa qala almuslimuna, sai musulmai suka faɗa bayan wannan aya, suka ce in qumna kullama khadu falan nastadi'u an najlisa fil masjidi. Lamarin munafukai sun shiga cikin mu fa, sun sako cikin mu muminai, ji muminai. Muminai suke cewa munafukai sun shiga cikin mu, sun cuɗanya da mu. In mun ce za mu zauna a inda babu munafiki, Ko za mu zauna inda babu munkiri saboda suna da yawa. A to ya dama Allah ta wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi. Da yawa za ga fasikan wasu lokuta sun fi na kirki yawa. In ka ce duk inda za ka je a kasuwa ba za ka zauna da fasiki ko munkiri ko baka, to wala Allah ma baka da abokan mu'amala ma. Eh, to ya za a yi anan? To za a sauƙaƙa. Eh, za a sauƙaƙa, sai a sauƙaƙa. Shine abin da wannan karatu zai zo a nan gaba, cewa in kumna kullama khabu, in mun tashi daga gurin su duk lokacin da suka kutsa, falan nastati'a an najlisa fil masjidi. To ai zama a masallaci ma sai gagara, domin a cikin masallaci ma wani ma barawo ne, wani ma munafiki ne, wani ma dan rawan banjo ne, ya gama iskancin sa tun yana kuruciya, ya gama iskancin sa kam, ya ba 60 bayan da sai faɗuwa shine a sahun gaba. An girma an yi gototo ba san bihin ba, ya ce ya kama guri saboda tsiya. Eh, da ka zama sai ka je yana hira, yana tafawa, yana yi da wani a cikin masallaci. Duk babu irin su ne? Akwai irin su.
No.
Ga Allah ga wata malam. To shine abin da zabai suka faɗa. Wa anna dufa kuma hatta dawafin ma akwai waɗanda fasikai ne, munafikai ne suke zuwa haya dawafi da su, amma cuɗanya da su. Ya Rasulullah, a nema mana rahama a gurin Allah. Sai Allah ya ce wa ma alal ladzina yattaquna, shine ita ce aya gaba ko? Wato ta saukin za ta zama kaman inda ai tun farkon littafin da muke karantawa a syllabus ɗin mu na karatun zaure, ba littafin Ahadari ba? Mai Ahadari ya ce? Ai mai Ahadari ya ce wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalisatu ko? Baya halatta ga baligi ya abota da fasiki, bai halatta ba. Wala mujalisatu, bai halatta ya je ya zauna gurin fasiki, munafiki, munkiri ba. Sai ya ce li ghairi daruratin, in dai ba da larura ba. An ce lokacin da kabilu suka tsallako nan arewacin Najeriya, shine aka rasa ya za a zauna da su. Sai ake tambaye wani malami wanda shi iya halar ma ya sani, sai ba da fatawa ya ce ai zama da fasiki inda larura ba laifi, a iya zama da su. Ka rasa zaman gidan haya ma ka iya zama, ga ɗakin ga gana su, eh, ga gidan ga gana su, ga rumfa ga tasa, ga komai, ligari daruratin ko don larura ta kama a iya zaunawa da su. Shine abin da aya take faɗa. Allah ya ce ka ja ne?
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Yanzu ayat tana magana akan zama da fasikan nan da aka ce kada ka yi a ɗazu, zama da munkiran nan ka bar gurin, sai suka zama tip da taya tsakaninka da su. Ka buga, ka buga, zaman ya zama dole. Ana shiga irin wannan larura. Akwai garuruwan ma da ba ma magana fasikai ba, kaka ga kafirai, wasu ma bakaken kafirai ne, wasu kuma ahlul kitabi, domin ba a cewa da kirista kafiri. Da yawa wasu suna kiran kirista kafirai, shi Allah ahlul kitabi yake cewa, ya ahlul kitabi. An gane ko? Sai zama zaman ya zama dole. Akwai inda yake zama dole, ko a kasuwa, ko a gida, ko a yanayin zamantakewar gari, ko zama da munkirai din. Wataƙila kai kaɗai ne sufi ma a cikinsu, duk munkirai ne, duk munkirai ne. A raga ta malam bai san inda aka dosa ba, duhu na dukan duhu. Ai akwai irin wannan laura ko? To an zo daidai babu bara bayani. Shine yake cewa wa ma alal ladzina yattaquna, su waɗanda suka ji tsoron Allah, ko da ana faɗar munanan maganganu waɗanda ba su da ikon hanawa ko? Inda annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, fa in lam yastati wa bi lisanihi, fa in lam yastati wa bi qalbihi. Baka da ikon hanawa da ƙarfi, baka da ikon hanawa da baki, dole ka ɓoye ma abin a zuciyarka, to baka da laifi. Shine min hisabihim, a cikin hisabin waɗanda suke inkari ko zagi, alkha'idina, masu kutsawa cikin lamarin Allah, ko masu kutsawa cikin lamarin manzo Allah, ko masu kutsawa cikin lamarin alayen manzo Allah, ko masu kutsawa cikin lamarin sahabban manzon Allah, ko masu kutsawa cikin bayin Allah. To matuƙar kai abin ya zama larura, kai dai ka ki baka shiga an yi da kai ba, eh, kai dai ka yi shiru, kar ka shiga ka ba da kalmomi. An gane yayi? Wala Allah za a shiga ma inda in ka ba da kalmomin baka da laifi, baka da laifi. Wala Allah ka je ne wani mai izinin ne ya tura ka dan ka je ka je me ake, don ka ce ba ruwan ka ba za ka ji labari ba kuma. Sai kai ta Nu'aym bin Mas'ud da Sayyidul Wujudi, duk fa an karantar. A iya tura ka cikin masu barnan ma, ka je ka sa rigan masu barnas, ka sa rigan masu barnar dan ka gano maganin barna. Don wata barna in baka shiga cikin ta ka saje da ita ba za ka iya gano ta ba. To amma zuciyarka ake dubawa. To saboda haka idan Ka shiga cikinsu, cikin masu barnar, kai ka kiyaye ba a yi da kai ba, in matsayin ba a yi da kai ba ne, ka kiyaye min shayin, baka da zunubi. Shine wa ma alal ladzina yattaquna min hisabi min shay'in. Wanda suka ji tsoron Allah ba za a yi musu kamun azaba ta hisabi ga wanda suka yi abun ba. An gane? Idza jalasuhum, in sun zauna tare da su, in zaman ya zama larura kamar yadda muka yi magana a baya, saboda larura. Sai ya ce walakin, sai dai in ka samu dama, kana da fawa, to an zo inda manzon Allah zai fasara abin a hadisi. Kana da dama a cikin zaman da kake da munkirai ko zama da waɗanda suke wannan katobara, zikira, ka tunatar musu. Idan kana majalisa kana da fawa, ana fara afkawa kan wani, ku ce ku tsaya, wani ba haka yake ba. Kasa akwai mutane wanda suke jarumai, ana fadawa kan mutuncin wani a majalisa ce a ku tsaya, wallahi ba haka wani yake ba, wani yana ka ai wani ne kaza, ce za a bari a kirawo shi. Ka san akwai jaruman mutanen da ka kawo hirar wani gaban su zai ce me ka faɗa ma, sai tura a kirawo wani. To ɗazu ka ɗan faɗi wani abu, wai me kace? Ka ga ai wannan bai sake dawowa ba, ko kuwa? Ko wani ya irin wannan yi da mutum ya zage shi, ce bari a kira wani a gaya masa saboda a wanke ka da kar ka je ka ji kunyar lahira. Ya ce karba mun asiri ni, ka ƙyale ni. Ina ba ta fahimta. To lallai kai wa'azi in aka faɗa kan mutuncin wani, kai wa'azi, zikira hani ake. Tazkiratan lahum wa mau'iza, a tunatar da su kuma a yi musu wa'azi, la'allahum yattaqun, wataƙila sa ji tsoron Allah. Wanda yake ta la'alla haƙƙin Allah ana kiranta wato tabbas. Kai wa'azi za su ji tsoron Allah. Shine abin da yake cewa, wanda ke cewa wannan yana ta afkuwa galiban a cikin zamani, kamar yadda muka yi bayani. Abin da yake ta afkuwa kenan, wanda suke afkawa kan mutuncin masu mutunci. To in ba ka da iko, farko dai an ce ka bar gurin kawai. In ya zama dole kuwa za ka zauna a ciki, to za ka yi zauna a ciki, amma ka samu damar tsawatarwa, lallai ka tsawatar. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كانوا يكفرون.
Har yanzu muradi manzan Allah. Manzan Allah aka saukar, amma ana nufin kai da ni musulmi mumini, ga yadda aka tsara ma rayuwa a cikin Alƙur'anin manzan Allah. Wadar allazina takhazu dinahum lahawan wa la'iban, duk waɗanda suka riƙe addinin su wargi da wasa, ba abokan tafiyar ka ba ne. Kaga nan an zo wani babban guri a yanzu a zamaninmu da yawa za a ga mutum son zuciya tsantsa ya sa a cikin lamarinsa, amma wai sai zo ya gayyace ka, sai zo ya gayyace ka, kuma wasa ya sa da son zuciya, kuma so yake wai ka shiga cikinsa. To Allah ya ce kakkai. An gane ko? Yawa, wadar alladhina takhadhu dinahum, ka ƙyale, ka bar waɗanda suka riƙe addinin nan nasu, suka kallafa wa kansu ya zama la'iban, wasa, walahawan da wargi, bistihza'in bihi, suna izgilanci a cikin lamarin addinin. Wannan idan ana nufin Yahudu ake nufi, ko ana nufin Nasara, ko ana nufin kafirai, ko ana nufin munkirai, ko ana nufin hatta a cikin ɗa'ifar. Ai hatta zama da muke yi saboda tattaunawa akan lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba harkar maulidi ba ta nake. Harkar maulidi asalin abin girmamawa ga janibin manzan Allah, a gaya ma makarimul akhlaqi na Rasulullah, gaskiyarsa, amanarsa, tawadu'unsa, kyautarsa, kunyarsa, karamcinsa, duk ba shi yake karantawa ba. To haka waɗanda in kai zo su gaishe ka, wallahi da ka je gurin ka san wasa ne.
Ko babu? Da ka je gurin wallahi ka san wasa ne. Kuma irin waɗannan gasu da nacin gayya, su zo su kawai gayyace ka su takura ma, su ba su bakka kayi nazarin ka gida ba, in ma bacci za ka yi ba su bakka ba, amma da ka je za ka kawai wannan gurin ba a san yadda aikin yake ba. Kuma ire-iren su ba sa karɓar gyara, bari dai abun na ɗauki ne, sallah bikin ɗaya rana, daga bana sai baɗi. To irin wannan kai mai saurari, in lamarinka na gaske ne, in ka je irin gurin wannan wasanni, in ma dai ka gaya musu gaskiyar lamarin nan ba haka yake ba, ko kuma ka tashi ka bar gurin, ko ba haka ba ne? Yawa, la'iban wa lahawun kenan. Wa garrarhumul hayatud duniya, ƙyale waɗanda suka mai da addinin su wargi da wasa, rayuwar duniya ta ruɗe su. Kamar yaya? Wani wannan abubuwa da ake na wasanni da son zuciya, rayuwar duniya ce take ɗaukan mutane. Yana da kyau fa alƙur'anin nan da muke karantawa mu daina ɗaukan cewa ai a iya zamanin Sayyidina Rasulullahi daga lokacin rayuwarsa abun ya wuce. A abun yana nan kullun sabo ne. Kada mu jin an yi magana kafirai mu dinga ɗauka ai kawai sa Abu Jahil ne sun mutu, yanzu ba wasu da wasu. Kar mu ɗauka cewar in an yi maganar munafukai sa Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu iya su ne, a da wasu. Ina fata fahimta cewar waɗanda suka riƙe addininsu wasa da wargi, wato wasa na manya da sigar na yara kenan. Me ya ruɗe su? Wa gararhumul hayatu duniya, rayuwar duniya ce ta ruɗe su, kawai buƙatar su samun duniya. Ni fa akwai abin da nake kalla. Ai da yawa waɗanda suke fakewa da sunan addini suna cuwa-cuwa, ai ba wani abu ne yake sa suke wani abu ba, ko an gaya musu gaskiya ba sa ji, suna biyan bukatunsu ne na duniya. Wala Allah, wala Allah wannan abin da aka sa a cikin addini na son zuciya, a tara 'yan mata, ana gigigib gigigib, a tara 'yan mata ana ta holewa, ai biyan bukatu ne na samari a daidai wannan lokacin, biyan bukatu ne na masu budurwar zuciya. An gane? To wasa ne. Allah ya ce kakka zauna gurin, karka yadda da wannan. Wala Allah wani da ya ɗauko ƙarya ya cuɗanya damfara a cikin addini, dandanan da sunansa malam, mun tafi gurin malam, dandanan sai ga ya gingima gingiman motoci, ya yi gingima gingiman gidaje. Wa garar humul hayatu duniya ce a ciki, duniya ce. Kuma wannan sai ta jawo har ana ganin saboda jahilcin al'umma ko son zuciyar al'umma, sai su dinga ganin wanda dandanan ya samu duniya, a wannan shine malam, ai za mu je gurin wani babban malami, kaga gidansa kuwa, kaga motocin da yake wa, wai wannan shine mizanin wana na Allah ne ko wana malami ne. Wannan abun ba gaskiya ba ne.
No.
Jama'a, Qur'ani ba muke karantawa, shine jiya, shine yau, shine gobe. Wa gardar humul hayatud duniya, jin daɗin rayuwar duniya. Ko ƴan shayantar nan da ake ta zamani, kawai wani ba shayanta ba ce, cuwa-cuwa ce da damfara. Sai ya tara yi ta ƙarya da sunan ɗariƙa, yi ta ƙarya da sunan shehu, ya ƙarya ya ce yana ganin manzala. Yanzu ji wani bawan Allah daga wata jiha ya turo min wata kiɗa, wallahi mai magana abubuwan da yake ba da da kaji tun daga a'uzunsa, tun daga a'udhu billahi tallahi jahili ne tun dirki. Shi kansa yake cewa ni fa wacce shi na iya kawai, wacce na wai wacce wacce ba ce wacce ba. Amma shi yake na ga annabi a mafarki ya ce mun duk wanda bai yarda da abin da na faɗa ba dan wuta ne. Ba annabi ne ya gaya masa haka. Duk matar da ta kalli bidiyo yar wuta ce, ubanta dan wuta ne, uwarta yar wuta ce. Aka turo sai wajen ƙarfe 1 da minti 44 na saurari karatun na dare, na gama jinsa tsaf, cewar duk matar da ta fita waje, duk matar da ta fita waje yar wuta ce, babanta dan wuta ne, uwarta yar wuta ce. Na gama ji na ce to Allah gabata malam, wannan abun mu ba ma inkarin ganin annabi a mafarki, ba ma inkari, mun yadda ana ganin annabi a mafarki, in ta kai gaba ma akwai gaba da nan, mu mun yadda.
Ina asara aiki Rasulullahi jaran waye kazatan wa ma gaba annid hara barran wala bahara, ai ka san mun san gurin. To amma mutum kawai je ga mafarki, je mafarki kawai zo ko ƙarya ma yake. Nace shi mafarki da manzon Allah, in annabi ya gaya wa mutum wani abu, ka'ida ce wadda idan annabi ya faɗa abin da ya saba da doron Qur'ani da hadisi, to wannan abin ba manzon Allah bane. Annabi ba zai taɓa faɗa abin da ya yi tanakurin Alƙur'ani da hadisi ba. Mace kawai da ta fita shikenan yar wuta ce, ubanta dan wuta. Ayar taimama fa, annabi yana kan cinye sai da Aisha. Eh, a gida ne ko a waje? A daji ne. Matar annabi. Ka koma sulhul Hudaybiya, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mafarkin zai shiga Makka, da ya zo bayan gari kafirai suka ce ba zai shiga ba sai shekara mai zuwa. Abinda muke so mu kawo da annabi ya tahalili a gurin, ba ya ce sahabbai su aski ba, suka ƙi. Ya shiga gurin wa? Sai da Ummu Salama. Ya ce sahabbai za su halaka, ta ce a ya Rasulullah, kai za ka fara yi. Shin a daji ne ko a gida ne? Matar annabi ce ko ba matar annabi ba? Da aka je yaƙin Uhudu, aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rotse. Ca nake akwai wadda ta yi wa manzon Allah magani da kona tabarmar kaba ta dabino ta liƙa manzon Allah dan ai magani. Wace ce? Sai da Fadima ce. A gida ne ko a waje? To shi kuma maƙaryaci ya ce annabi ya gaya masa. Ƙaryar banza, ku tabgu karatu.
Allah saka alheri.
Ƙarya ce kuma duk tsayawai da an ɗebo sai a ce a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Tijjaniya ba ta da wannan ƙazanta. Wanda ya ɗeba kansa wannan ƙazanta shi ya je wa kansa. Kuma wasu suna kallafa kansu ne dan garratuhumul hayatud duniya. Ina fata fahimta. Kuma idan ka ce in mace ta yi laifi ubanta ɗan wuta ne, uwarta ‘yar wuta, ka ƙaryata wala ta zirwa ziratun wuzar, ina ruwan laifin wani da wani? Na fata fahimci wannan. To tirin waɗannan ƙarya da ake turawa ta waya dai aka turo, kuma ya ce duk mata da ta ga bidiyo yar wuta ce. To shi na rasa da abin da aka ɗauki karatun, na rasa da abin da aka ɗauki karatun. Kaga tufka da warwara da jahilci. Duk irin waɗannan abubuwa mu su muke kalla a cikin Tijjaniya muka zo aikin. Idan masu akwai masu difa'i da ƙalubale, wallahi fa ni'ima, amma mu mun fi zurfafa cikin matsalolin cikin gida, don su suka fi damun mu. Don wata katobar ai daga cikin gida take fitowa. Na fata fahimta. Na ce mu da muke almajiran Shehu Ibrahim da ya mana littafi akan media, ba wani abu na bidiyo ba, ya danganta mai ka kalla. Eh, in Qur'ani ka kalla ana karantawa ba, in hadisi ka kalla ana karantawa ba, alhairi, in sharri ka kalla sharri. Na fata fahimci wannan. Saboda kai mai tambaya ta na baka amsa dai, to amma ga wata nan. Duk irin waɗannan masu ƙarya, mutum ya ce ai an ga ladanin masallacin Madina ya yi mafarki da kaza, ka turo wannan takarda, in ba haka ba annabi ya ce ɗan wuta ne kai. Ƙarya wannan yake daga jin labarin. Duk wanda ya faɗo wani annabi rahmatan lil alamin ne. An jefe shi a ɗaifa ma an masa rauni, ya ce Allahumma hadi qaumi. Wallahi na kai baka jefe shi ba. Kurin kai sharo ƙarya ka ce ladanin masallaci ne ya ga kaza, wayan baka tura ba, har wani tura in baka tura dandali kaza ba. Duk wanda ya ga irin wannan kai ya tura, ni nace kai ya tura. Ba abin da zai same shi.
Gaskiya ne, mun gode.
Ba abin da zai same shi.
Na'am.
Eh, wajalu eh, ba abin da zai same shi. Ina fata fahimta. Irin wannan tawaga ta ƙarya an gane ko? Saboda lokacin mu ne, mu ne a social media, duk abin da ake kara kai na duk muna gani, duk muna ji. An gane yayi. Ko kawai mutum ya kirkiri wani hoto na ƙarya, wai wannan da kake gani ya ci mutuncin annabi, shi yasa Allah ya mai da shi, ya game da mutum jaba ko wani kangaru ko wani mutum tsirara ma da zakarurruka barkatai, sai ka ce kafa shanshani. Wai to ga ma zagin annabi yanzu karara ma.
Gaskiya.
Ta cikin karatun annabin ake zagar ma annabi, kuma wawaye sun je sun saura suna saurare, su bar gurin.
Gaskiya.
Na ba ta fahimta. Saboda haka irin wannan mafarke mafarke, kaga in ɗariƙa Tijaniya kake so ka zo mu baka.
Kawai.
Muna da izini. In so kake kafa kanka kai ɗan ɗariƙa Tijaniya ne, kai mutumin Shehu Ibrahim ne, zo mu baka. Abin da za mu baka sai mu ce kawai alƙawari zaka ɗauka da safen kai sallah asuba kai astaghfirullah alazim 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan la'asar ma kai haka, In an zo da'irar wazifa ka je ai astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum da kai 30. Sai me? Sai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati ila akhir ko 50. Sai ina? Sai la ilaha illallah 100. Sai jawhara 12. In ka karɓi wannan ka kiyaye, ranar juma'a bayan la'asar kai la ilaha illallah zuwa magariba. Ita ce dariƙar Tijaniya. In ka karɓa da shi, in ka karɓi wannan alƙawarin, kuma ba a amincewa makarin Allah, ko ba haka ba? Kar ka ce an baka lazumin da kai dan aljanna ne dole. Ba yau Allah haka. Kar ka yadda da wannan. Don ka yadda da irin wannan shine dariƙar Tijaniya. Kai wanda baka san dariƙa ba, kai ma na gaya maka ita ce dariƙar Tijaniya. Duk abin da ka ji na kanzan kurege ba dariƙar Tijaniya ba ce. Shehu Tijani bai yadda da wannan ba, manzon Allah bai yadda da wannan ba, Shehu Ibrahim bai yadda da wannan ba, Shehu Ibrahim bai yadda da wannan ba, Shehu Tijani bai yadda da wannan ba, Allah bai yadda da wannan ba, Allah bai yadda da wannan ba. Amma irin wannan kare kare cewa an ga kaza, an ga kaza, ai badali muhayya wa bani wisalau wa man nala sirral Mustafa kasarar sulta. In mutum yayi mafarki da manzon Allah, annabi ya ce masa kaza, wannan abin bai saba wa alqur'ani ba, bai saba hadisi ba, to ka je kai kadai aka ba, sai ka je ka yi aiki. In annabi ya ce ka dinga yin salati 500 a kullum, ka ga annaba ba sai kai ta yi. Amma ba za ka zo ka lakar ba ka ce dole sai na yi ba, wata ran na da iko, wata ran ba da iko. Allah ga ta mala.
Na'am.
Yauwa, in kai ka gano shi kenan, kai ka gano.
Lafiya.
Shi ta ma duk matar da ta fita, akwai abin da ya faɗa ma a ciki, duk matar da ta fita waje ba da izinin mijinta ba, auren ta ya saku. Ka ji makaryaci.
La ilaha illallah.
To auren uwarsa tuntuni, wata kila a dan shege aka haifan ma wannan tunda uwarsa ta fita. Ka ga irin waɗannan abubuwa da ake fakewa da ɗariƙa. Mu dai tsakaninmu da irin waɗannan, na farko dai in ba su daina ba Allah ya sa. Yawa shine wato wasu abubuwan kuma dan duniya ne ake kirkira su, gashi nan wa gararhumul hayatud duniya. Kakka fake da Allah ka ce za ka yi cuta, kakka fake da manzon Allah ka ce za ka yi cuta, kakka fake da Shehu Tijjani ka ce za ka yi cuta, kakka fake da Shehu Ibrahim. Kuma babban abin da kai ce wani lokaci galibin rikakkun yan damfarar na sai ga sun liƙa hoton Shehu Ibrahim. Rikakkun yan damfara sai ga sun liƙa ma hoton Shehu Ibrahim. Kuma shi wanda bai sani ba da ya gansa zai waɗannan ai yan ɗariƙa ne, ƙarya suke, ba abin da suke wallahi. Ko ba kwa ganin euro irin su? Ai rikakkun yan damfara, ɓarayi, macuta, sai su leƙa wai signboard ɗinsu in yes. Wato kaga wanda bai sani ba, dama dai an share ɓanna Allah ya cuta. Malam Amashu wani lokaci yana cikin masallaci, shi Malam Amashu mashahurin malami ne. Shehu Man Tijjani ya kawo wannan kissa. Yake cewa wani mutum makaryaci irin yan damfara nan, wa'azin damfara. Sai yake cewa ni almajirin Malam Amashu ne, ni da Amashu malami yake gaya mun wanda ya faɗi kaza kaza, idan ga share ƙarya. Malam Amashu yana masallacin. Sai ya ce jama'a ni ne Amashu, ban faɗi haka ba, ban san wannan ba. Da yake wancan ɗan kifadi ne ya ce to a mashi 100 na sani.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai wa wani amashi ni a amashi 100 kuma a amashin fa ɗaya ne. Ya ce a amashi 100 na sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai aka kame Malam Amashi ihu. To irin waɗannan kifadi ce da su. Yawa sai ga wani ya tashi, ni ɗin nan da kuka almajirin Shehu Ɗahiru Bauchi ne. Ina Sharu, ina Malam Bashir. Ya ce wani lokaci suna zaune wani ya tashi shi ɗin nan jinin Sharu Gamba ne. Ya duba shi, duba su, ya duba shi, duba ce wannan baya ciki. To dama wani Allah ake raba, ake ƙarya. A fake da sunan Shehu Ibrahim, ai kaza, ai kaza. Allah ya raba mu da irin wannan yan damfara. Me ya jawo wa garrahumul hayatud duniya? Saboda ana samun duniya, dandanan mutum zai kuɗi, dandanan mutum zai shura, dandanan mutum za a dinga zuwa mu tafi gurin malam. Ka san su mata, mutum ko boka ne za a ci an tafi gurin malam. Da yake malinta a ƙasar Hausa sadaka ce, amma baka san kowa ba da ya wuce kai malam. Allah ya raba mu da wannan shari. Fala ta'tarid lahum hadha qabla al-amri bil qitali. An ce wannan kafin a umarci manzo Allah da yaki ne, amma abin yana nan har yanzu ai, tunda karatu ya fito cikin ayar. Sai Allah ya ce wa zakir bihi ko kai wa'azi da alqur'ani. Kaga wa'azi ne an tubusala, saboda mutane kasu zo a miƙa ransu cikin hallaka. Shine an tubusala nafsin, kar a miƙa rai cikin hallaka illa halaki bima kasabar da abin da ta aikata. Laisa laha min dunillahi waliyun. In an je lahira an yi tsuru-tsuru, babu wani majibincin lamari fa in ba Allah ba, wala shafi'un ko wani mai ceto da zai hana azaba in ba da izinin Allah ba. Kuma a filin kiyama an je ba damar dawowa aiki, kuma ba a ba da beli.
Ba za a filin kiyama ba a ba da beli, mutum zai ce ba zai ce a kafa masa tara biya ba. A'a, wa in ta'dil kullu adalin, da za a zo a daidaita abin da ta tara na duniya dukiya dan a fanshe ta dukkanin fansa, la yu'khaz minha, ba a karɓa abin da za a yi fansa. Ulaika allazina ubsilu, irin waɗannan da suka sayar da duniyar su da suka sayar da lahirar su don neman duniya, su ne waɗanda aka miƙa rayukansu cikin hallaka bima kasabu, saboda abin da suka tattalawa kansu. Lahum sharabun min hamimin, suna da abin sha na zafin azaba saboda mai kaiwa ƙoƙololuwa wajen zafi, wa azabun alim, da azaba mai zafi. Allah ya kare mu.
Amin.
Saboda me? Yace bima kanu yakfurun, saboda abin da sai kasance suna kafircewa. Yan uwa, na ganin lokaci yayi, lokaci yana kallon mu ba yana hararan mu ba ko? Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.
Amin.
Akwai gidan talabijin na Shura ko? Shura TV, duk da yake a cikin rubutun ma sun ce wane shura, wato shura shawara, shuhura, shi shuhura shine fice ko? Eh, shuhura shine fice. To sun farfada abubuwa na alheri, Allah ya sa haka muke, kuma Allah ya sa mu ƙara ayyukan alheri, Allah ya sa mu ƙara. Sun ce mu suka ba gwarzon shekara ta 2020. Wala Allah suna ganin waɗannan karatuka da ake kullum ne, wallahi ba da alfahari ba, da godiyar Allah, shekaru aru aru kullum haka. Ai mun takaita ma dan muka zauna tun safe, kai lokacin da kake a caba sai ka gama caba ka dawo wajen 12 rana, tun za muna karatu. Amma yanzu mun riga mun yi sanyi. To amma su dan wannan na sanyin masu suke gani kullum ai an yi sanyi. Allah ya kara mana da himma. Yawwa, Allah ya kara mana himma. Kuma abubuwan da kuka faɗa na cewar muna son masoya wanda suka raɓe mu, wallahi muna ƙaunar su. Duk wanda ya raɓe mu muna son ci gabansa har ga Allah. Kada Allah ya kai mu lokacin da za a ce wanda yake tare da mu ya samu wani alhairi mu ji bakin ciki bakin ciki. Allah ya raba mu da wannan.
Amin.
Duk wanda ya raɓe mu Allah ya azurta shi, Allah ya fifita shi, Allah ya ɗaukaka shi. Da ma duk wanda yake sauraron mu, da ma al'umma musulmai gaba ɗaya. In wani ya samu kaza ka yi bakin ciki, da Allah kake rigima. Sannan gaya wa matasa su tsaya a cikin karatun addini da na zamani da sana'a komai kankanta da wannan shine tafiyar mu. Da shiga ƙauyuka ƙauyuka da ake ai wato shiga ƙauyuka ƙauyuka da Allah ya kawo damar abin shiga ɗin ma.
Amin.
Eh, Allah ya kawo abin shiga ko?
Amin.
An ce wai wani babarbare, astaghfirullah, ina malam Modibo, yau ban taba ka ba ko? To an ce babarbare ne an je Lagos, an je kai shanu Lagos, an sayar an dawo. To babarbaren da ya zo zai ja sallan magarba, sai ya ja doguwar sura, ka san son mahaddata ne. Yayi karatu, yayi karatu, to akwai wani fulatani ya so tsokanarsa. Sai ya ce malam sallan nan ta yi, mun ji daɗin karatun nan, kai Alaramma. Eh, sai na ka karatu na ya ce yo don ma ba ta yi alwala ba.
La ilaha illallah.
Wai warware ne yana cewa wai sallan nan ma da a ce ya yi alwala. Kaga ai ba sallah. To yanzu wani abu da kuke faɗa wallahi shura, wallahi astaghfirullah, in an samu damar abin hawa kwarara wala Allah himma ta haka, amma kuma hakan ma mun gode. Dan so da yawa bawa yakan yi buri ya aikin alheri, in damar ta sa kuma sai Allah ya ɗauke himmar kuma. Ai da yawa mun ga ginannun gurare kuma yanzu ba himmar, wani gurin kuma ba komai kuma sai himmar. To Allah dai ba mu himma cikin lamarin manzo Allah. Kuma abin da kuka yi mana kyakkyawan fata a ƙarshe kun ce muna zaune da 'ya'yan bayan Allah lafiya. Wallahi muna zaune da duk wani bawan Allah lafiya, 'yan Tijjaniya da ma duk wani musulmi. Mu a nan nahiyar ba wani wanda yake wani ƙalubale kaza kaza. Tintini kafin wasu su sa sifika su karatu ko su kunna janareto, mu muka fara a nan wajen. Ba mu da wani kalubalen kaza kaza. In ma akwai ƙalubale bai wuce abin mamaki naka mai carbi ne shine zai dinga bacin rai, wai kakka danne shi ba. To menene jama'a yanzu ba a gaban mu take ba ma, tana duniya duka. Wanda suke binka kasan adadin da suke binka. Irin wannan zaman da za a ce karwa ne shura kar a juwa ne duk ya wuce. Duk ya wuce. Yanzu abin da ake nema ikhlasi kawai, da kai dan Allah kurum shine abun nema. Ina fata abin wannan shine abun nema, shine abun nema a yanzu. Amma harigido akan kar a juwa da kar a juwa da tun yaushe an yanke gola, an fa yanke gola, tina ka je aka yanke gola ga ka ga raga, kuma ba bacci za ka yi ba. Ina fata fahimci wannan. To mun gode da wannan. Kuma ina ji akwai abin tsakaninmu da gidajen shehannai lafiya lafiya. Na farko dai gidajen shehannanmu da 'ya'yansu da jikokinsu lafiya lafiya muke da su, da dukkanin sauran gidajen sadatu babu wani shehi Wanda za mu aibata saboda sun yi aikin alhairin da ba za mu iya saka musu ba. Sun yi abin da ba za mu saka musu ba, Allah ya saka musu da alhairi.
Amin.
Dan alfarman manzo Allah. Kuma waɗanda suka raɓe mu matasa, mu zawiyar nan duk wanda ya zo duk daga inda yake mutum ne. Duk daga inda mutum yake ya zo nan mutum ne. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi ataqakum inna Allaha alimun khabir. Duk wanda ya zo mutum ne, na fata a fahimta. Yauwa, Allah ya saka muku da alhairi. Mun yi godiya. Wala Allah akwai abin da suka faɗa bayan nan ko ni ban gama karanta.
Ƙwarewa cikin wa'azi.
Kwarewa cikin wa'azi, to ai ba mu iya ba, koya muke. Abin da ya sa ga mu cika kama sunan mutane ba, mu muna ba da karatukan mu ma wani lokaci masu rediyo su ɗauka, wallahi ba sa editing, tambaya suke. Kuma shekarun na aru aru shekaru da suka wuce, yaya babu zage zage babu kaza? Muka ce wallahi ba zage zage muka zo ba. Ba mu ga inda Shehu Ibrahim yake zage zage ba, ba mu ga inda Shehu Ibrahim ya zake zage zage ba. A shi sunansa Fadilatu Sheikh Islam. Amma idan mutum ya kafa kansa zage-zage, mu ba za mu ce ko bai daidai ba ko bai daidai ba, amma mu dai namu usulubin babban manufa a fahimci aikin da muke akan sunnar manzan Allah muke. Wannan ita ce babban manufa. Kuma yanzu
Ba a jin tsoron bayyana manufa.
Eh, bayyana manufa a ce ni dan ɗari, to suna na mai diwani. Yanzu ni dan na ɓoye manufa ta ma, wanda na ɓoye ai ya san daga gannaki. Mutum zai mu'amala da ni, an ce da shi mai diwani, to ai daga jin mai diwani, ɓoye boyen mera.
Shikenan.
Wai an ce kuturu Allah ya lance ka, yace nawa kuma tun yaushe tuntuna ai sunan mu diwani. Me diwani? Littafin Shehu Ibrahim Nyass. Shehu Ibrahim Nyass Khalifa Shehu Tijani. Shehu Tijani mai Tijaniyar da ya karɓa daga Annabi. To ya za in ɓoye manufata? Bari in ƙarasa musu. Duk baƙin jinin da zan yi na gama yi. Allah wallahi ya kamata mutane bai san me suke ji ba, bai san ta inda aka biyo ta gwagwarmaya ba, a hankaɗe nan, a ture nan, a take nan, amma Allah ya kafa mu. To yanzu kuma a zancen nan ni kada ban ji tsoron bayyana manufata ba. Duk gwagwarmayar da aka yi da duk abin da za a yi, suna kala kala ba wanda ba mu samu ba. Akwai wani ma ya tare wata yarinya kwanaki zake wani na cewa malamin dan aljanna dan wuta ne. Na ce ai ba ni na sa kaina ba, ni ma gaya min ake. In an gaya min sai ce ni ba na so.
La. No.
Kuma dan ka faɗa ina ruwan Allah. Saboda haka muna godiya yan uwa, mun gode muku, Allah ya saka muku da alheri. 070 36 23 27 21. Wataƙila sun faɗa abubuwa da yawa. Allah ya karɓi wannan jarida, Allah ya karɓi wannan, Allah ya karɓi wannan gidan talabijin da tunda sunanta Shura, wa amruhum shura. Allah ya daɗa ƙarfafa ta dan alfarman manzo Allah da dandalai waɗanda ake yaɗa alheri. A ƙarshe muna gaya wa 'yan ɗariƙa, 'yan Tijjaniya, 'yan faida da sauran musulmai, lokacin isar da saƙon manzon Allah yanzu ne fa. Ai me na faɗa kafin mu fara karatun nan? Kun manta kalmar da na gaya muku kafin mu fara? Me nace? Nace yau muka fara karatun nan. Shekarun nan 27 duka kaddara ba a fara ba, yau aka fara. Yau nawa ga wata? Yau 7 ga watan 1 ko? To yau aka fara. Yau aka fara karatu. Eh, yau aka fara. An gane ayi? Yauwa, mun gode. Subhana rabbika rabbil. An faɗi lambar waya kuwa?
Na.
Kun san yau Alhamis rana ce ta sayyidina Rasulullahi. Ya kamata dai in sake faɗa ko?
Na.
Ko addidi zikirahu ka adal ajaizi. 0 7 0 36 23 27 21. In ka ji inda ne kuskure ka gyara.
Allah ƙara lafiya.
In inda za ka ban shawara ka ban shawara. In ni kake neman baka shawara baka, kar ka je ka ragen a gefe, za a ɗebi sallar ka kyakkyawa a zuba a nawa aikin.
Gaskiya.
In ka zagan tunda na baka amanar kaina, to ai bai iya ba, jahili ni jahili ne, gyara mu. A yau aka ka je ka yi da ni ne, ka yi azumin ka, ka sha azumi, ka yi waye, a je lahira a ce azumin shekara nawa kaza, to ai ka zagi mai diwani lokaci kaza kaza, kuma ya ce ka ba shawara baka ba. To yanzu ka ga baka da komai, ladan ka kaf an zuba masa. In ce Allah ai masa afuwa dai, ya zo ko share gida ya mun a gidan aljanna.
Allahu akbar. Kai ne.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Mun gode.